Ga dambanan shahararriya Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. Sulan Kudawa shine mai bakin wando mai layi-layi kamar yadda kuke gani, Garkuwan Cindo kuma shine fari mai gajeren wando. Gana ana kallon kallo wannan dambe, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Targaɗe, karaya, gocewa, tsagewa kashi, Allah ya kare. Amma faɗuwa kam muna son mu ga wa zai ci ƙasa a wannan rana, domin kuwa mutanen Jamus, mutanen Arewa suna sha'awar kallon wannan dambe ta Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. Ga ta nan ana kallon kallo tsakanin Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. An dawo wannan dambe tsakanin Garkuwan Cindo da Sulan Kudawa daga birnin Dikko ake fafata wannan dambe. Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. Kamar yadda na gaya muku, Sulan Kudawa shine mai dogon wando baki mai layi layi da fari. Garkuwan Cindo shine fari mai gajeren wando. Kimanin minti 1 da sakan 30 da wani abu ba a shiga jikin kowa ba, kowa na ɗari.
Ba ka zo ko haɗu da abu an yi mugu abu.
An da hannu, an haɗu sau ɗaya, an haɗu, an haɗu tsakanin Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. Kokowa ce, kokowa ce, kokowa ce, kokowa ce. An dawo wannan dambe tsakanin Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. An dawo wannan dambe, Garkuwan Cindo da Sulan Kudawa a turmi na biyu. A turmi na biyu, Sulan Kudawa da Garkuwan Cindo. Sulan Kudawa ya ci ƙasa. Garkuwan Cindo ya buge Sulan Kudawa. Garkuwan Cindo ya kashe Sulan Kudawa. Sule, karka damu Sule, dan bace haka ake yin ta. Sulan Kudawa kenan, masoya ke masa haƙuri bayan an kashe shi. Masoya na cewa kai haƙuri Sule.